Assalamu alaikum. A cikin wannan bidiyon, in Allah da zan nuna yadda ake yin P2P sell. A baya na yi bidiyo akan yadda ake yin P2P buy, wato yadda ake siyan coins. Yanzu kuma zan yadda ake siyarwa. To yanzu kamar yadda kuke gani, na shiga cikin wannan shine home, like dashboard na Bybit. Zan je cikin P2P. Ga wani guri ne wanda aka saka P2P haka, sai in danna kamar haka. Zan ɗan jira ya buɗe. Yawwa, so bayan ya buɗe, wannan su ne wanda ake yin buy. In za ka yi buy, a nan wurin za ka zaɓa ba. To yanzu ni zan yi sell ne, zan je kan sell. Zan je kan sell kamar haka, sai in danna nan gurin. Gashi ne yanzu ya dawo kan sell, kowanne ga farashin shi nan. So amma da yake farashin waɗannan yana da yawancin su daga masu na 2 million sai 1 million, wannan ma 2 million, wannan 8 million, ga su nan da sauransu. So farashin su yana da tsauri a nan sosai. So zan je kan express kawai. Ga shi nan express, wanda shine zan danna kawai, kasuwa da kanta za ta zaɓo mini wanda za mu yi cinikayya da shi. To zan yanzu wannan yana kan buy, zan mai da shi kan sell, tunda ni zan yi sell ne. To gashi nan kamar yadda kuke gani, balance, ga balance ɗina a nan gurin 29.3276 USDT ko. To gashi nan ana siyan USDT akan 1,586.68. To ina so in sai da gaba ɗaya USDT ɗina kenan. Bari mu ga to nawa zan saka. Bari mu ga in na sa 1 in na sa 47, bai kai ba, USDT na bai kai ba. Yawa, to na saka 42,500. Zan yi selecting kamar haka. Gashi nan gurin aka shigo, kun ga price ɗin da suke siya a nan gurin. Gashi nan wannan bankin OPay 1453, haka duka shi ma. To ina so yanzu a biya ni da OPay, a OPay ne. Sai in zaɓi OPay, sai in danna nan gurin order preview, sai in danna. Gashi nan a nan sama na ce 29.23, I will receive 42,500. So in sai in ce place order. Za su bani dama in je in kwafo lambobi a cikin Google Authenticator ɗina. Zan koma cikin Google Authenticator, sai in je in kwafin lambobin 461 766. Sai na sake. Yawa, yanzu kamar yadda kuke gani, yanzu gashi nan na riga na placing order. So zan jira ya biya ni kuɗin. Na zaɓi zai biya ni a cikin Kuda. Ga tsare shi, zan jira ya biya ni kuɗin. Yanzu a nan gurin shine yanzu shi zai iya turo mini sako, zai iya turo mini sako. Gani, wannan shine yadda za mu iya magana da shi. Gashi ma har ya rubuta min cewa in sa mishi phone number, saboda koda zai iya kira na. Zan ɗan jira yanzu ya biya ni kuɗin. Idan ya biya ni, zan je na tabbatar da cewa na receiving kuɗin kafin sai in zo in saka mishi coins ɗin. Yanzu idan ya ce ya biya ni, nan gurin zan ga release, sannan sai na release mishi. In kun lura, yanzu nan gurin bai nuna ma alamar haske ba, saboda me? Bai ce ya biya ni ba. To sai sun tabbatar da cewa ya biya ni, ya tura min kuɗin, na je na tabbatar kafin ni kuma in zo in saka mishi a nan gurin. So zan ɗan jira ya tura mana kuɗin sannan. Yawwa, yanzu kamar yadda kuke gani, ya danna mani cewar yanzu ya riga ya biya ni. Yanzu kun ga nan gurin sun ce release now. To amma kafin nan zan je in tabbatar da cewar na receiving kuɗin. In kun lura yanzu kamar gashi na ga sako ya shigo. Shi ga receipt ɗin da ya nuna min cewar gashi nan ya tura mini. Gani, idan na shiga please confirm and release. Idan na shiga, zan je in tabbatar. Gashi nan na ga kamar sako a Kuda Bank ɗina. Zan je in duba. Yawwa, gashi nan kun gani, gashi nan 42,500. Amma sai na ƙara zuwa na je na shiga bankin tukuna na ƙara tabbatarwa. Bari na stop sai in shiga bankin.
Yawwa, yanzu gashi nan na receiving kuɗin. Kun gani, 42,450 saboda charges na banki da suke yi. Gashi nan kuɗin, kun gani, Obistech Spire 42,500. Shikenan, yanzu na riga na receiving. To sai zan je na release mishi coins. To sai yanzu in danna nan gurin release now, sai in danna kamar haka. Gashi nan Bybit suka ce ma, "I confirm that I have received payment from Obina Sony Okeli and the 42,500 has been credited to my available balance." Kun gani? To sai in danna wannan tick ɗin nan, sai in danna haka. Sai na biyu ne suka ce wannan, "I have not received the payment in my available." To ni kuma na receiving, kun ga na yi tick ɗin wannan, sai in ce release now. To za su ba sun ƙara ban dama in je in kwafo security na Google Authenticator da zan zo in kwafa su nan je in saka. Za mu yi bidiyon Allah da akan yadda ake saita Google Authenticator ɗin. 761501. To yanzu shikenan na biya shi. Shikenan yanzu na biya shi, na view my asset. Yanzu shikenan mun gama wannan deal ɗin. Kun gani? Kun gani da akwai dala 29 a nan wurin. Kun gani, yanzu na riga na saida mashi. To wannan shine yanda ake yin P2P sell a cikin Bybit. Hanya fi sauƙi. Kun gani, yanzu kuɗin ya dawo 0.21 USDT, ni kuma na receiving. So wannan shine yanda ake sayar da USDT a cikin Bybit. Na gode da Allah ka manta, idan wannan ne farkon zuwan ku, ku daure kuma na danna mana alamar subscribe. Da Allah kuma a daure a dinga yi mana like. Mun gode.